Daga ƙarshe dai an ɗaura auren G-Fresh da Sadiya Haruna. Mataimakin Tinubu ya wulaƙanta musulman Najeriya.
Mabuɗin kunne DJ buga mana ganga daga na ce ai aure.
Ƙarshen tuka-tuka tuk, in ji Malam Bahaushe. Daga ƙarshe dai G-Fresh da Sadiya Haruna sun yi wof da juna, inda a yau Juma'a suka tashi daga sunansu na G-Fresh da Sadiya suka koma ango da amarya.
Wa'anda ba su da aure suna ruwa. Maza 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 ka samo wata kaiwo. Maza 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 ki samo wani kiwo. Maza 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 ka samo wata.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Aure ya ɗauki the main day. Masha Allah. Aure ya ɗauki.
Ku ba ni tafi. To idan na yo kuskure ku ya Yani na aina can wajen sun gane. Misali.
Tabbas wannan aure daga farko mutane sun kalle shi a matsayin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Wato yawancin mutane sun ɗauka cewa wannan aure na G-Fresh da Sadiya da wahala ya yiwu. Kawai dai suna yin abinsu ne na social media kafin kowa ya kama gabansa.
Sai an duba daga ka cire kayanka a wanke.
Da farko ma dai har sai da aka yi uwar watsi tsakanin masoyan guda biyu, wanda a lokacin ma har mutane sun fara cewa a haf, ai da ma can mun san ba auren za su yi ba, kawai dai suna yaudarar al'umma ne da sunan cewa za su yi aure.
A ruwa sama.
To yanzu dai magana ta ƙare, domin a yau Juma'a aka ɗaura wannan aure na G-Fresh da Sadiya Haruna. Ta zama matarsa ta sunna halak malak, kuma G-Fresh ya biya sadakin Sadiya ne ₦200,000 cip cip lakadan ba ajalan ba. Wato dai ya biya kuɗin sadakin gabaki ɗaya ba bashin ko sisi.
Maza maza ka samo wata kaiwo.
Ga dai bayanin Al'amin a gurin ɗaurin auren, wanda shine ƙanin G-Fresh uwa ɗaya uba ɗaya.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yau ne ake ɗaura auren yayana G-Fresh da Sadiya Haruna. Fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a mai amfani. Insha Allah. Amma a masallacin Isiyaka Rabiu a jihar Kano, inda ake ɗaura auren G-Fresh. Allah ya ba da zaman lafiya. Ni ne naku Al-Amin G-Fresh.
Wata wata za ta yi wuf ta ɗauke ɗan wani yaro. Wata wata wata.
Fatiha da salatul Fatiha. Amin. Amin. Alhamdulillah.
Ina kani miliyan bare kasu za ku ba wa sha.
To Allah da ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba, amin summa amin. A wani labarin namu kuma, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wato Kashim Shettima, ya yi wasu kalamai waɗanda ake fassara su da wulaƙanta musulmai, musamman musulman Najeriya. Tabbas waɗannan kalamai na Kashim Shettima sun yamutsa hazo sosai, musamman saboda matsayinsa na shugaban ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Da a ce wani gama garin mutum ne ya faɗa, ba lallai maganar ta wani ɗaɗa mutane da ƙasa ba, wato ba lallai maganar ta damu mutane ba. To saboda haka fitaccen ɗan jarida Comrade Abbas Sani Pantami ya rubuta wa mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima buɗaɗɗiyar wasiƙa akan kalaman da ya yi na cin mutuncin musulman Najeriya. Comrade Abbas Sani Pantami ya ce, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa, na rubuta maka wannan wasiƙa ne domin in bayyana maka wasu abubuwan da ke faruwa, ko kuma in ce suke kan faruwa. Wataƙila ka sani, wataƙila kuma baka sani ba. Comrade ta ci gaba da cewa, mai girma mataimakin shugaban ƙasa, ka yi wasu furci daban-daban a lokuta mabambanta waɗanda na tabbata ba su yi wa duk wani musulmin kirki daɗi ba. Ga kuma wasu kalaman da kai da suka fi ɓata wa musulmai rai har ya janyo cece kuce. Sai Comrade da zayyano wasu kalamai guda uku da ya ce mataimakin shugaban ƙasar ne ya yi. Ga kuma na farko nan inda mataimakin shugaban ƙasar ya ce, ni ba musulunci zan kare ba, wannan aikin sarkin musulmi ne. Comrade ya ce mataimakin shugaban ƙasar na Najeriya ya yi wannan furci ne tun kafin ma a yi zaɓen shugaban ƙasa. Sai furci na biyu kamar inda Comrade ya kawo, inda mataimakin shugaban ƙasar ya ce, na ɗauki ADC da CSO na duka ba musulmai ba, ba mu da Islamization agenda ko yaya.
Wato ba su da tsarin mai da ƙasar Najeriya ta zama ƙasar musulmai baki ɗaya. Comrade ta ce mataimakin shugaban ƙasar ya yi wannan furucin ne a ranar wani cin abincin dare a fadar shugaban ƙasa. Sai kuma furuci na uku da Comrade ta kawo, inda mataimakin shugaban ƙasar ya ce, a wajena lalataccen Kiristan kudu ya fi musulmin ƙwarai ɗan arewa cancantar ya zama shugaban Majalisar Dattawan Najeriya. Comrade ta ce mataimakin shugaban ƙasar ya yi wannan furucin ne a lokacin da ya je gurin taron tattaunawa wanda magoya bayan Godswill Akpabio suka shirya a Abuja gabanin gudanar da zaɓen Majalisar Dattawan Najeriya. Comrade ya ce, mataimakin shugaban ƙasa, na tabbata waɗannan kalaman naka ba su yi wa duk wani musulmin kirki daɗi ba, ko da kuwa masoyanka ne, sai dai kawai su yi shiru domin ba za su iya tanka maka ba. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa, ya kamata ka yi duba na tsanaki, ka lura sosai, ka yi tsan da ranka akan waɗannan kalaman da ka furta, domin kai kanka shaida ne akwai manyan 'yan siyasa da suka yi shura a ƙasar nan, amma har yau ana Allah wadai da su, sun kasa samun farin jini a gurin al'umma, kuma duk hakan ya faru da su ne saboda irin waɗannan kalaman da suka yi a shekarun baya. Kuma yawanci matasa da ke rayuwa a wannan zamanin ba su ma ji waɗancan kalaman ba, labarin kalaman kawai aka ba su, amma kuma duk da haka sun tsani waɗancan shugabanni da suka yi kalaman. Cewar Comrade Abba Sani Pantami. Comrade Abba ya ci gaba da kora mataimakin shugaban ƙasar Najeriya jawabi da cewa, mai girma mataimakin shugaban ƙasa, na tabbata da a ce za ka bincika ka ji irin raddi da munanan kalaman da wasu 'yan Najeriya suke maka akan waɗannan kalamai. Wallahi idan ka ji za ka sha mamaki, domin dukkanin kalaman da ka faɗa ba daidai ba ne a addinin Musulunci. A ce musulmi kuma shugaba kamar kai ya dinga furta irin waɗannan kalamai, kuma wai kai ne akan neman shugabanci ko kuma don ka burge Kiristocin Najeriya domin ka faranta musu rai su ji daɗi kuma su ƙara yarda da kai. Haka dai Comrade Abba ya ta zazzaga wa mataimakin shugaban ƙasar Najeriya bayanai dangane da furucin da ya yi akan musulman Najeriya. Bari kuma mu rufe muku labarin da wasu 'yan ɗauke-ɗauke na auren G-Fresh da Sadiya Haruna.
Duk wanda ba shi da aure yana ruwa sama. Duk wacce ba ta da aure tana ruwa. Wa'anda ba su da aure suna ruwa. Maza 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 ka samo wata kaiwo. Maza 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 ki samo wani kiwo. Maza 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 ka samo wata kaiwo. Maza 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 ki samo wani kiwo. Maza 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 ki samo wani kiwo. Wanda ba shi da aure yana ruwa sama. Duk wacce ba ta da aure tana ruwa. Wa'anda ba su da aure suna ruwa. Maza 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 ka samo wata kaiwo. Maza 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 ki samo wani kiwo. Maza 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 ka samo wata kaiwo. Maza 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 ki samo wani kiwo. Maza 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 ki samo wani kiwo. To ga dalili na zan faɗa, idan na yi daidai ku bani tafi. To idan na yo kuskure ku yafen, ba wanda baya laifi. To bayani na aina can wajen sun gane. Misali kana jin kishi ka ce ka danne. Da ka juya ai dolan ka ka sha ruwa. Kana aure ka ƙaurace wa duk